Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya a duk inda kuke a yayin da kuke gyara zama domin ganin wannan shiri namu na Bakan Gizo a wannan rana. Ni ce taku Zainab A. Abdullahi, kuma da fatan za a kasance tare da mu domin ganin shirin Bakan Gizo na yau. Kuma kai tsaye har ila yau, idan mai kallo bai manta ba, mun shiga wato gidan tarihi ne wadda aka fi sani da Arewa House a garin Kaduna domin ganin ababen tarihi na jihohi daban-daban da ke ƙasar Najeriya. A don haka da fatan a yau ma mai kallo zai kasance tare da mu domin ganin wani ɓangaren da muka sake ɗaukowa. A kasance tare da mu, a yi kallo lafiya.
To, sannan a ƙasa har ila yau, daga cikin al'adan mutanen Katsina, wato dangane da abin da ya shafi shaƙatawa da makamantansu, don kowane al'umma suna da irin waɗannan ababe. Idan an yi aiki an gaji, ana buƙatar shaƙatawa, ko kuma ma wani lokaci ana so a kammama mutane, a zuga su don su yi aiki, ko kuma a zuga su wajen harkar abin nan yaƙi da makamantansu haka. To, waɗannan kaɗan daga cikin abubuwan da ake amfani da su kenan. Kamar yadda muke gani, wannan ganga ne, musamman ita an fi amfani da ita, wato abin nan, wajen abin nan zuga manoma ko kuma masu aikin gayya. Don kusan a wancan lokaci, kusan saboda haɗin kan jama'a, kusan yawancin abubuwa ana yin su ne ta hanyar aikin gayya. Ana so a yi ɗan gwadabe ko titi haka wadda za ta sadar da mutane da makamantansu, sai a gayyato mutane, sai a fitar da hanya. Ko kuma a tsakankanin ma mutane su ya su haka, wani yana so zai aure, zai ɗaki, bai da ƙarfin da zai yi shi kaɗai, yana buƙatan ya gayyato sa'o'insa su zo su tama shi. To akwai buƙatan wanda za su zo su yi ɗan musu kiɗa na ziga da makamantansu haka, yadda za su samu karsashi wato wurin yin aiki ɗin. To sai ga wannan, kamar yadda muke gani, wannan algaita kenan. Wannan algaita kenan. Shi kuma busa shi ake yi. Idan ana busa shi yakan fitar da wato abin nan haka, sauti mai daɗi haka, wanda yake kuma shi yawanci wato ana ma masu sarauta ne. Masu sarauta ake musu irin wannan bushi ɗin da algaita. Sannan wannan taushi ne, ita ma kiɗa ta ake kaman ganga. Amma yawanci ita wannan taushi ɗin kiɗa ne irin shi ma kaman na masu sarauta. Ga su kuru, ga su kalangu. Ita kalangu yawanci ana kaɗawa ne gidan buki, in ana buki na ɗaurin aure ko buki na suna, wato akan buga ta. Ga su duma, wannan duma kenan. Duk dai za mu ji wato abubuwa ne na kiɗe-kiɗe haka. To sai abin da ya shafi sana'a ta tukwane. Wato sana'an ginin tukwane daɗaɗɗiyan sana'a ce wadda take mai daɗaɗɗen tarihi a rayuwar kowace al'umma. Wato tana buƙatan dafa abin da za ta ci ko za ta sha ko jiƙa waɗansu abubuwa ko adana su da makamantansu. A wancan zamanin kusan babu ababe na adana kayayyaki kamar su akwati, su abin nan na robobi da makamantansu. A wancan zamani ɗin, wato kusan ana amfani ne, ana gina abubuwa ne haka da ƙasa da yumɓu. Wato kamar yadda dai muke gani, wannan ita ce kwartanniya.
Wancan zamani idan mace ta haihu, wato tana buƙatan ta yi zama na jego, don a samar mata da lafiyanta haka, akan dafa ruwa mai zafi. Idan aka dafa ruwa mai zafi, sai a kai bayan gida inda za ta yi amfani da wannan ruwa ɗin, wato wurin gasa abin nan nata, al'auranta haka, wato yadda za ta samu lafiya. Za ta yi da safe, za ta yi kuma da yamma. Wannan shine kusan amfanin wato shi kwatanniya. Wancan kuma, kamar yadda muke gani, ana kiran shi kula. Shi kuma ana amfani da shi ne kamar a matsayin, a da ba fridge inda za a zuba ruwa ya sanyi, wato a samu na sha haka. To a wancan zamani din ana amfani da kamar kula haka wajen zuba ruwa ya sanyi haka don a samu a sha haka. Wancan kuma buta ne. Shi kuma duka dai kamar yadda muke gani haka nan, suna iya zuwa fiye da su abin nan, su fi haka girma. Haka shi ma buta ana zuba ruwa a cikinsa ne wurin kamar za a shiga bayi a ɗan kama ruwa haka. Idan mutum ya yi fitsari ko ya yi bayan gida, yana buƙatan ya wanke. To kafin ya je zai ɗan ɗebi ruwa wato a buta, in ya gama sai ya wanke haka. Wancan kuma randa ne. Kamar yadda muke gani, shi randa ana yin sa musamman ne don adana ruwa, adana ruwa a gida. Akan yi mata, akan rufe ta da kaman faifai haka, ba buɗe ake barin ta haka ba. Akan samu faifai haka a rufe. Idan aka ajiye gida, duk wani wanda ke buƙatan ruwa zai je randa, zai yi amfani da moɗa. Akwai abin da ake kira moɗa, kaman ƙaramin kofi haka, zai amfani da shi ya ɗibi ruwan ya abin da zai yi da shi. Sannan kuma akan ajiye kama a masallatai haka, wurin mutane sun zo sallah, akan ajiye a bakin masallaci, duk wanda zai yi alola zai ɗiba. To sannan kuma akwai murhu. Wannan shi ake kira murhu. Idan mutum zai girki, to zai ɗauki, bayan ya zuba abin da zai zuba tukunya, zai ɗora tukunya kamar wannan. Misali, mutum zai girki da wannan, mutum zai ɗauki wannan ɗin sai ya ɗora kamar haka. Gani? Zai ɗora akan wannan, shikenan za a sa itace a nan wurin, a kunna itace, ai abin nan. Wannan shine ake kira murhu. Wayansu kuma maimakon su yi amfani da wancan, sai su yi amfani da dutse. Za a sa duwatsu kamar guda uku haka, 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 sai a ɗora abin nan. To wannan kuma ita ake kira tukunya. Akan yi su wato da tsari daban-daban haka, sannan kuma girma daban-daban haka. Wasu sukan fi haka girma, ya danganta da wato buƙatuwar mutum haka. Sannan kuma akwai wadda ake amfani da shi wurin suya, kamar soya nama da makamantansu, ko kuma wajen girka miya. Sannan kuma akwai wanda akan yi su musamman ne kawai don yin tuwo, wanda yake tuwo kusan shine abinci mafi shahara a ƙasar Katsina da kuma ma ƙasashen Hausa baki ɗaya.
To jama'a masu kallon mu, wannan kenan daga gidan tarihi da aka fi sani da Arewa House, kuma da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu.
Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.